Wasu daga cikin musulman masu kwakwalen kifi. Ɗazu na ga wani yana rubutu, wai shi yana jin daɗi ana kashe 'yan Shi'a. Saboda tsaban mahaukaci ne shi. Karkari ka ce sun zagi sahabbai, to su waɗancan zagin Allah da Annabi suke. Ga mai zagin Allah na faɗa da mai zagin sahabi. Ban gane ko kun gane abin ba. Kuma Amerika da Isra'ila ba suna faɗa da Iran da 'yan Shi'a ba ne ba, suna faɗa da su ne da sunan musulmai ne. Islamic Republic of Iran suka ce ba su yarda da wannan sunan ba, sai da mai da shi Republic of Iran, a cire Islamic din. Kun fahimci wannan abin da kyau? A daina takura mata su sa niƙabi da hijabi dole, wannan an takura 'yancin mata. Farkon abin da suke wa Iran shine haɗa su faɗa da Saddam Hussein 1988. Suka amin Saddam, suka bashi makamai ya yaƙi Iran. Abin bai yi ba, aka yi sulhu, aka zo ana zaman lafiya. Tun lokacin suke yakan su har zuwa yau, kuma sun kasa kai su ƙasa. Da matsayinka na musulmi, ka sani idan Amurka da Isra'ila ta karya Iran ta yi nasara, Saudi Arabia naka da kake gadara kanta za su dawo. Wallahi tallahi. Ai su musuluncin ne ba sa so, ba wai Shi'a ba ne ba sa so. Ina ransu da Shi'a su? Kai kasan Shi'a yanzu, da Shi'a da ɗariƙa da Izala duk musulmai ne a gunsu. Dukkan su dai Ƙur'ani ne, Ka'aba suke kalla su yi sallah. Wannan faɗan cikin gida ne, a barin mu yi kayan mu. An gane ko? Idan wani na waje ya taɓa mu, mu haɗu mu yi maganin shi. Allahumma amin. Shi yasa hatta Allah cikin Alhaji Musa ɗan Ƙwairo ya ce, kaga faɗan gida na dangi, gyaran shi ɗai ake, bare bai shiga ciki nai. In ya yi shishigi duk ranar da an ka shirya, kunya yake fashi ɗai. Allahumma amin. To domestic matsala tsakanin Shi'a da Sunna, wannan abu ne sama da shekara 1000. Amma Yahudawa da kafaran duniya maƙiyanmu ne, wannan aduwul awwal, al'aduwul mushtarak, common enemy kenan. Shi yasa musulmai dole su sake tunani. Idan muna rigima da juna ya sha bamban da wani kafiri ya kawo mana hari. Duk kafirin da ya taɓa ɗan ɗariƙa mu ya taɓa. Kun gane wannan abin da kyau? Dan shan da musulunci yake faɗa ba da ɗariƙa ba. Dole mu haɗu mu yaƙe shi. Haka kafiran da ke yaƙen Shi'a su mu suke yaƙa. To lokacin da muka gane wannan shine mun dawo hayyacin mu. Wasu daga cikin musulmai masu kwakwalen kifi. Ɗazu na ga wani yana rubutu, wai shi yana jin daɗi ana kashe 'yan Shi'a. Saboda tsaban mahaukaci ne shi. Karkari ka ce sun zagi sahabbai, to su waɗancan zagin Allah da Annabi suke. Ga mai zagin Allah na faɗa da mai zagin sahabi. Ban gane ko kun gane abin ba. Kuma Amerika da Isra'ila ba suna faɗa da Iran da 'yan Shi'a ba ne ba, suna faɗa da su ne da sunan musulmai ne. Islamic Republic of Iran suka ce ba su yarda da wannan sunan ba, sai da mai da shi Republic of Iran, a cire Islamic din. Kun fahimci wannan abin da kyau? A daina takura mata su sa niƙabi da hijabi dole, wannan an takura 'yancin mata. Farkon abin da suke wa Iran shine haɗa su faɗa da Saddam Hussein 1988. Suka amin Saddam, suka bashi makamai ya yaƙi Iran. Abin bai yi ba, aka yi sulhu, aka zo ana zaman lafiya. Tun lokacin suke yaƙan su har zuwa yau, kuma sun kasa kai su ƙasa. Da matsayinka na musulmi, ka sani idan Amurka da Isra'ila ta karya Iran ta yi nasara, Saudi Arabia naka da kake gadara kanta za su dawo. Wallahi tallahi. Ai su musuluncin ne ba sa so, ba wai Shi'a ba ne ba sa so. Ina ransu da Shi'a su? Kai kasan Shi'a yanzu, da Shi'a da ɗariƙa da Izala duk musulmai ne a gunsu. Dukkan su dai Ƙur'ani ne, Ka'aba suke kalla su yi sallah. Wannan faɗan cikin gida ne, a barin mu yi kayan mu. An gane ko? Idan wani na waje ya taɓa mu, mu haɗu mu yi maganin shi. Allahumma amin. Shi yasa hatta Allah cikin Alhaji Musa ɗan Ƙwairo ya ce, kaga faɗan gida na dangi, gyaran shi ɗai ake, bare bai shiga ciki nai. In ya yi shishigi duk ranar da an ka shirya, kunya yake fashi ɗai. Allahumma amin. To domestic matsala tsakanin Shi'a da Sunna, wannan abu ne sama da shekara 1000. Amma Yahudawa da kafaran duniya maƙiyanmu ne, wannan aduwul awwal, al'aduwul mushtarak, common enemy kenan. Shi yasa musulmai dole su sake tunani. Idan muna rigima da juna ya sha bamban da wani kafiri ya kawo mana hari. Duk kafirin da ya taɓa ɗan ɗariƙa mu ya taɓa. Kun gane wannan abin da kyau? Dan shan da musulunci yake faɗa ba da ɗariƙa ba.
Dole mu haɗu mu yaƙe shi. Haka kafiran da ke yaƙen Shi'a su mu suke yaƙa. To lokacin da muka gane wannan shine mun dawo hayyacin mu.